Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar ɗin, sojoji sun yi alkawarin dawo da mulkin farar hula. Haka zalika dai ɗazu mun kawo muku rahoto kan cewar sojojin Najeriya suna gab da afkawa Nijar ɗin domin yaƙar su don ganin cewar an dawo da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Sai ga shi dai ɗan gwagwarmayan nan kuma tsohon sanata, wato Sanata Shehu Sani a Najeriya, shi ma ya magantu kamar yadda za ku ji daga bakinsa. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Mai sauraro, ga rahoton daki-daki, dalla-dalla kamar yadda za ka saurara a yanzu haka. Jaridar Damagaram Post dai ta wallafa wani rubutu wanda a yanzu haka shugaban sojin Nijar ɗin ya magantu kan cewar sojoji sun yi alkawari za su dawo da mulkin farar hula a Nijar ɗin idan suka saita komai ya tafi daidai, za a gudanar da zaɓe a Nijar insha Allahu, kuma muna fatan alkhairi, ku yi mana fatan alkhairi, a cewar Janaral Tchiani, wanda shine a yanzu shugaban sojojin Nijar ɗin, wanda ya yi alkawarin cewar za a dawo da mulkin farar hula idan komai ya saisaita, kamar yadda dai jaridar Damagaram Post ta wallafa dai kamar yadda kuke gani a yanzu haka. To mai sauraro, bayan wannan rahoto da muke ɗauke da shi a yanzu haka, in ba ku manta ba, a ɗazu dai a yammaci mun kawo muku rahoton cewar sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban hafsan sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, suna gab da afkawa domin yaƙar sojojin Nijar ɗin don ganin cewar sun tabbatarwa da shugaba Muhammad Bazoum mulkinsa ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiyar ta Afirka, wato ECOWAS, wanda har a halin yanzu dai suna kan gaɓar shiga Nijar ɗin, kawai umarni suke jira don ganin cewar sun fatattaki sojojin Nijar ɗin, kamar yadda shugaban hafsan sojojin Najeriya ya ayyana kuma ya alkawarin cewar za su fatattaki sojojin Nijar ɗin. Wanda har kawo yanzu da muke haɗa muku wannan rahoto dai, sojojin Najeriya ba su afkawa Nijar ɗin ba, suna kan gaɓa. Sai ga wata sanarwa, ko kuma mu ce wani ɗan takaitaccen bidiyo daga bakin ɗan gwagwarmaya kuma sanata, ko kuma mu ce tsohon sanata, wato Sanata Shehu Sani, ya magantu inda yake magana akan cewar Najeriya da Nijar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ƙoƙarin afkawa Nijar ɗin da yaƙi wannan ba abu bane da zai haifar da ɗa mai ido. Mai sauraro, bara mu barku da Sanata Shehu Sanin domin ji daga bakinsa, sai a yi sauraro lafiya.
Abin da ke so in jawo hankalinmu 'yan Najeriya kuma tunasar shi ne Najeriya da Nijar kamar ɗan juma da ɗan jummai ne. Allah ya kawo mu tare a matsayin na makwabta, kuma Allah ya haɗa mu a ɓangaren addini da al'adu. Inda akwai Hausawa a Najeriya, haka akwai Hausawa a Nijar. Inda akwai bare-bari a Najeriya, akwai bare-bari a Nijar. Inda akwai Fulani a Najeriya, akwai Fulani a Nijar. In banda ma mulkin mallaka na Faransa da Birtaniya da ya raba mu, 'yan uwa ne. To, Najeriya muna ƙarƙashin mulkin demokradiyya shekara 23. Mu ne muka yi gwagwarmayar kafa mulkin demokradiyya a Najeriya. Dan na jagoranci zanga-zanga daban-daban, kuma mun je kurkuku mun fito. A yau abin da ke so jawo hankali 'yan Najeriya shine kada mu kuskura mu goyi bayan amfani da ƙarfin soja wurin shiga jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar Nijar ƙasa ce da take da 'yanci ta yi abin da take so, kuma su ɗora gwamnati da suke so, kuma su gwamnati da suke so. Babu goyon bayan mulkin mallaka, babu goyon bayan mulkin kama karya.
To a taƙaicen taƙaicewa dai, wannan shine bayanin Sanata Shehu Sani, wanda yake ganin cewar Najeriya da Nijar al'amari ne guda ɗaya, ƙasa ɗaya, kuma al'adu ɗaya, kuma al'umman musulmai ne baki ɗaya. Don haka bai kamata ba a ce Najeriya ta jagoranci afkawa jamhuriyar Nijar ɗin domin a yaƙi sojojin Nijar ɗin don ganin cewar an dawo da mulkin dimokuraɗiyya. A fahimta irin ta Shehu Sani, wannan ba abu bane wanda ya dace kuma ya kyautu. Haka zalika dai al'umma da dama suna tofa albarkacin bakin su kan cewar bai kamata a ce sojojin Najeriya sun yi wannan mummunan aiki ba, domin za su zama karnukan farautar Turawa, kamar yadda shugaban mulkin sojojin Burkina Faso ya faɗa kan cewar wannan bai kamata ba. Da kuma al'umma da dama suna ta tofa albarkacin bakin su kan wannan yunƙuri da sojojin Najeriya suke ƙoƙarin yi ƙarƙashin jagorancin shugaban hafsan sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, wanda shine ƙungiyar ECOWAS ta sa shi a gaba don ganin an yi wannan yaƙi, muddin sojojin Nijar ɗin ba su saduda ba sun dawo da shugaba Muhammad Bazoum. To Allah ya kyauta, mai sauraro, wannan shine ɗan cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, za mu ci gaba da kawo muku abin da yake wakana daga jamhuriyar Nijar ɗin. Muna roƙo tare da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shige wa jamhuriyar Nijar ɗin gaba, ya sa alkhairi a tare da al'amarinsu. Al'amarin juyin mulkin, Allah Ubangiji ya juya shi ya zama alkhairi a tare da su. Sannan haka zalika, kamar yadda sojojin suka yi alkawari cewar za su saita komai sannan su dawo da mulkin farar hula idan komai ya saidaita, to muna roƙon Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi, kamar yadda Janar Tiyani, shugaban sojojin mulkin na yanzu a jamhuriyar Nijar ɗin, ya ayyana. To wannan shine cikakken rahoton da muke ɗauke da shi, mai sauraro. Fatan mu dai Allah ya wuce mana gaba, ya mana jagora baki ɗaya. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan rahoto da muke ɗauke da shi a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, bisalam, sai a huta lafiya, kuma a jiraye mu da ci gaban rahotanni dangane da halin da ake ciki. A huta lafiya.